Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka sani, sunana Jamil Muhammad Gwaram, malamin Hausa da ke koyarwa a makarantar Jigawa State Academy for the Gifted, Bamaina, jihar Jigawa. A satin da ya gabata na ɗan yi tambayoyi dangane da abin da ya shafi waɗansu al'adu da ake aiwatarwa na harkar aure a dauri, ma'ana a lokacin kakanninmu ko iyayenmu. Na yi tambaya akan kalmomi guda biyu, akwai al'adar sallama da kuma al'adar buɗar kai, wadda na ce ina so 'yan uwa Hausawa su yi mana bayanin shin me ake nufi da sallama a al'adar aure da kuma buɗar kai. So na yi ta sa ran zan ga comment daga bakin 'yan uwanmu Hausawa, so amma dai har yau ban ga wani ya yi comment ya ba da ko in ce ya ɗan ce wani abu akan waɗannan kalmomi guda biyu. So insha Allahu a yau zan yi ƙoƙari na sanar da mu ma'anoni ko kuma al'adar sallama da kuma al'adar buɗar kai a bahaushiyar al'ada. So waɗannan kalmomin guda biyu matsalar wato tsallake aka yi. Ya kamata a ce an jero wasu matakai da ake bi kafin a zo ga kansu. Ma'ana akwai matakai da ake bi na neman aure a da, waɗanda suke wasu daga ciki sun shafi addini, wasu kuma al'ada ce irin ta Malam Bahaushe wanda ya taso da ita tun tale-tale, ma'ana tun kafin zuwan addinin Musulunci ƙasar Hausa. So amma dai zan yi bayani a kansu. Na farko, al'adar sallama ita ce, akwai wani abu da muke cewa samartaka, shine ma'ana samartaka da take faruwa tsakanin mace da namiji wajen neman aure kenan. In kana neman aure za ka je wajen yarinya ku rinƙa hira da sauran makamantansu, wannan shi ake cewa samartaka. To da zarar kuma kun fahimci juna, shine mutum zai tura iyayensa domin a je a tambaya masa, a yi magana akan abin da ya shafi harkar aure. So wannan tura iyaye a je a nemo izini ko a sanar da neman auren shi ake cewa sallama. Ita kuma buɗar kai al'ada ce ta Malam Bahaushe wacce ake aiwatar da ita da zarar an ɗaura wa yarinya aure an kai ta gidan miji kwana ɗaya, biyu, uku. So a ranar na ukun za a dawo da ita gida a mata kitso, a yi mata wanka, ta yi kwalliya da sauran makamantansu. Wannan shi ne muke cewa al'adar buɗar kai, ma'ana kwalliya da wanka da kitso kafin sannan a sake mai da ita gidan mijinta.